Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abin da ya fi komai ƙaunarka idan har aka sanya ka a kabari. Jami'an hukumar Hizba yanzu haka an ce sun yi nasarar kama ƙananan yara 'yan mata har guda ɗaya guda 16 da ake ƙoƙarin safarar su ƙasashen ƙetare. Kome za a yi da su? Allah masani. Ganimar ɗiban man girki yanzu haka an ce ya haifar da baƙuwar wata sabuwar cuta a can Bidda da ke jihar Naija. Wane mutum? Daga watan Fabrairun wannan shekara kuwa ana sa ran kiran waya da kalle-kallen bidiyo a wayoyin salula za su gagari masu ƙaramin ƙarfi. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Ma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Yare daɗin dariyalle mai hali bai bari ba.
Iyalan Alhaji Salisu Abba Warure
Da na Alhaji Isa Sadau.
na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu.
Ango Sadiq Isa Sadau.
Da zan kaɗeɗiyar amaryarsa Hauwa Salisu Abba.
Wanda za a yi insha Allah a ranar Juma'a 24 ga watan Janairun shekarar 2025.
Da ƙarfe 2 na yamma.
Za a ɗaura auren a Hotoro, layin Police Station, masallacin Yaro da Kuɗi.
Wannan na a matsayin goron gayyata ga waɗanda kati bai je gare su ba. Sanarwa daga Alhaji Hajin na Lallan. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Gwamna Abba mai amana ne.
Iyalan Malam Musa Abubakar Liman da na Malam Sa'adu Rabi'u Kansila da na Malam Wada Umar Yallaɓai su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Umar Musa Abubakar zai angwance da amaransa Sumayya Sa'adu Rabi'u wato Sumi da kuma Fatima Wada Umar wato Babe, wanda za a yi a ranar Lahadi 26 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a ɗaura auren ne a garin Ɓauren Tanko da ke ƙaramar hukumar Kura a Kanon Dabo. Wannan saƙon goron gayyata ne ga wanda katin gayyata bai isa gare shi ba. Sanarwa daga kakakin majalisar ƙaramar hukumar Kura, Honorable Muhammad Sani, a madadin iyalai.
To madalla. Masu sauraro, kamar kullum bara ma mu yayi labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka saka ka a cikin kabari. Malam Ɗayyabu, ya al'amarin yake?
Imamul Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmizi da Nasa'i sun rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ne suke raka mamaci, ma'ana zuwa kabarinsa, da iyalinsa da dukiyarsa da ayyukansa, sai biyu su dawo su bar ɗaya, wato iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai aikinsa ne kawai zai tsaya tare da shi. Don haka ne tunda aikinka ne kawai zai iya tsayawa tare da kai, to shine yafi komai ƙaunarka idan ka shiga kabari. Mu sani wanda duk ya san cewar aikinsa shine ya fi komai sansa, to zai daure ya yi ta ayyukan kirki waɗanda za su zauna tare da shi a rayuwar kabari a lokacin da iyali da dukiya suka guje shi, aka tafi rububin waye zai mallake su. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku haɗarin da ke cikin taurin bashi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sani malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na gudurin gobe alkiyama kuma, masu raro, bari mu zarce hukumar nan da ke umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wato dai hukumar Hizba, inda jami'an hukumar suka yi nasarar kama ƙananan yara 'yan mata guda 16 da ake ƙoƙarin safararsu zuwa can ƙasashen waje. Wane mutum? Wakilar Taska Khadija Lawan Sani Daneji
Hukumar ta Hisba ta yi nasarar kama waɗannan mata ne yayin da ake ƙoƙarin loda su a wata babbar mota da ke tashar Unguwa Uku tamkar shanu. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mataimakin babban kwamandan Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya ce jami'an su da ke tashar motar ne suka yi nasarar kama waɗancan 'yan mata da ake ƙoƙarin safarar tasu. Ya ce babban abin takaicin bai wuce yadda duk yaran Hausawa ne ba, tara daga cikinsu 'yan jihar Kano ne, huɗu daga Katsina, biyu daga Jigawa, sai ɗaya daga Borno. Wanda kuma waɗannan yara ba sa tunanin abin da kaje ya zo, wala Allah wasu idan suka tafi har abada ba za su sake dawowa ba, ba kowa ne zai samu abin da ya je nema ba. Kuma wannan harkar ta saba da doka. Dr. Mujahideen ya ce waɗansu daga cikin 'yan matan da ake fitar da su daga Najeriya, waɗansunsu ana keta musu haddi, wasu a yanka sassan jikinsu a siyar, amma duk da haka mutane ba su daddara ba, wasu har miliyoyi suke biya wai don a yi safarar tasu. Don haka yanzu za su sanya jami'ansu a ko'ina domin sanya idanu. Dr. Mujahideen ya yi kira ga iyaye da su riƙa sanya idanu wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su daina ruɗuwa da ɗan abin da za su samu ta kowace hanya, wanda kuma hakan shine ke jefa rayuwar 'ya'ya cikin haɗari. Fatan Taska dai za a hankalta, tunda dai masu salon magana kan ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Khadija Lawan Sani Daneja a Taskar Labarai.
To lallai kam, Allah shi kyauta. Masu sauraro, Hausawa dai kan ce garin neman gira wai akan rasa idanu, sai gashi daga can garin Biddan jihar Neja. An ce dai wata baƙuwar cuta ce ta ɓulla a garin na Bidda, a daidai lokacin da suke tsaka da kwasar ganimar man girki da aka ce wata tankar mai ce ta faɗi aka yi ta waso su. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakiliyar Taska, Sadiya Gambo Suleiman.
Wannan lamarin dai ya faru ne a ranar Talata a daidai lokacin da matasa da magidanta da matan aure suka mamaye wata motar tankan man girki suna ta kwasan man, duk da yadda jami'an tsaro suka yi iya bakin ƙoƙarinsu amma suka ƙi hannuwa. Sai kuma gashi bayan mako ɗaya da kifewar tankan man sai ga baƙuwar cuta ta bazu a cikin garin. Barkewar baƙuwar cutar da ya shafi garuruwa da suka haɗa da garin Bidda, Laruta, Ikoko da Benin. Hakan ta sa aka garzaya da mutane 24 ranga-ranga zuwa asibiti a garin Bidda na jihar Neja. Sai dai kuma dukkanin waɗanda aka garzaya da su asibitin an musu gwaje-gwaje sai a gano zazzaɓin cizon sauro ne da typhoid. Zuwa yanzu an sallami mutane 20 daga asibitin gwamnatin tarayya na Umaru Sanda da ke dai cikin garin Bidda a jihar ta Neja. A ƙarshe rahotanni sun yi nuni da cewa ana ci gaba da fargabar samun ɓarkewar cutar kuma ta yaɗu zuwa mutane 50. To fatan Taska shine Allah ya kiyaye gaba ya kuma ba waɗanda ba su da lafiya lafiya. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Sadiya, Allah shi sawaƙe ya kuma kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu sauraro, ƙarin kuɗin kiran waya da na data, an ce dai daga watan na Fabrairu zai yi tashin gwauron zabi. Har ma kuma hankulan wasu daga cikin al'umma musamman 'yan TikTok da ma 'yan Facebook, hankalin nasu ya fara tashi. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakilin Taska Hassan Umar Gwammaja.
A ranar Litinin 20 ga watan Janairun wannan shekarar ne hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta amince da ƙarin kuɗin kiran waya da aika saƙo kashi 50% wanda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Fabrairun wannan shekarar. A baya dai akan aika da saƙo ne akan ₦4 wanda ake kiran waya a duk minti ɗaya akan ₦10 da 'yan ɗoriya. Hukumar ta ce ta amince da ƙarin kuɗin wayan ne ƙarƙashin ikon da dokar da take da shi na sashi na 108 na dokokin sadarwar Najeriya ta shekara ta 2003. Ko me yasa aka yi wannan ƙarin? Malam Ahmad Hashim masani ne akan harkar sadarwa.
Kamar yadda bayani ya bayyana a fili, sun ce kamar su sun kai ƙorafi su kafafen wannan sadarwa zuwa ga gwamnati cewa kuɗin da suke tafi da harkokinsu na yau da kullum ya yi kaɗan, kamar ba sa samun wata riba da ta gamsar da riba da suke buƙata. Wannan ya saka wayansu ma suke barazanar cewa kamar za su rufe ba da wannan abu da suke yi. Ita kuma gwamnati ta duba bukatunsu, Ta ga cewa ya kamata a ƙara musu wannan kuɗin, ta ba su wannan dama ta su ƙara kashi 50% na duka akan abin da suke caza.
Sai dai su ma wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana Allah wadarai bisa ga wannan ƙarin.
Ci abin bai min daɗi ba. Ba sakamakon ni idan na da dama, wani bai da dama, kuma abin ba wai ci gaba ne mu a gurinmu, mu talakawa. Abin zai zama kamar su ci gaba ne a gurinsu tun da karuwa ce. Mu ba san me dalilin yin wannan abin haka ba, tunda ba abu ne ya zo a bayyana ba.
To, ƙarin kuɗin da aka yi na waya zai ƙara raunata mutane ta hanyar zumunci. Tsakani da Allah bai kyace ba dai akan wannan abu. A tausaya ma jama'a, ana cikin wani yanayi.
Gaskiya saboda ƙara kuɗin kira nan da aka yi, gaskiya ba a kyauta ba, saboda dama ga yanayin da ake ciki na rayuwa, kuma akwai wanda suna da 'yan uwa, dole zai yanke zumunci da waye da sauransu haka. Kaga in kana so kai zumunci zaka sa irin 500 ko 200, kaga yanzu ba za ka iya ba, ko ba gaskiya ba, saboda an ƙara kuɗin kiran, kaga bai dace ba.
Gaskiya da so samu, gaskiya ka ƙara.
To, fatan Taska shine Allah ya baiwa al'ummar ƙasar nan damar ikon da za su iya kiran waya domin su sada zumunci ga 'yan uwansu. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai.
To Allah shi kyauta. Masauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Kewa kyautar ta ƙulla, talaka da kisa ni kwalla, ki kwalliya ɗan yi kalla.
Kai mai gida, wallahi ka fita kyau iya kyau.
Uwar gida kenan, ai baki ga komai ba, in dai sutura ce a jikina masu kyau, kullum haka zaki riƙa gani na.
Ai ko na ga alama, domin yadin da ka saka jiya kamar yafi wannan shaddar haɗuwa. To amma menene sirrin?
Kin zo gurin, sirrin shine Abba and Nasiru Isa Sanka Investment.
Ban gane ba.
Ina nufin dukkan wata shadda ko yadi ko takalmi da kika gani a jikina masu kyau haka, to a can nake siyowa.
Ai ko ni ma daga yanzu les da material da ma atamfa, kai har ma da abaya, a Abba Annasihu Isa Sanka Investment zan ringa siya.
Kin koyi farar dabara, domin kuwa kayansu masu kyau ne ga inganci da kuma sauƙin kuɗi.
Ina zan samu shagon Abba Annasihu Isa Sanka Investment?
Suna nan a Entibra Mall, shago mai lamba T003, opposite gidan Ɗantata a kasuwar Kantin Kwari.
Ko shagonsu da ke ƙasan gada jikin UBA Bank da ke Fage wajen Plaza Cinema.
Ko kuma a tuntuɓe su a lamba 09163210950 ko 08031823615.
Abba Annasihu Isa Sanka Investment, duniyar wankan 'yan birni da 'yan kwalisa.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
A madadin iyalan Honorable Muhammad Kawu Rano, tsohon kantoman riko na karamar hukumar Tofa da Sumaila, kuma tsohon daraktan mulki na karamar hukumar Tarauni. Haka zalika tsohon mai bawa gwamna shawara akan harkar siyasa. A madadin iyalai da 'yan uwa na farin cikin gayyatar zuwa wajen halartar ɗaurin auren 'yarsa Zainab Muhammad Kawu Rano, wanda za a yi a ranar Juma'a 24 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 1:30 na rana. Za a ɗaura wannan aure a babban masallacin Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, daura da sakatariyar mulki ta karamar hukumar Rano. Wannan saƙon goron gayyata ne ga wanda katin gayyata bai isa gare shi ba. Mai gayyata Muhammad Shehu Mai Makawa. Allah ya bada ikon halarta, amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To anan ma dai ƙungiyar haɗakan al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir ce ke gayyatar ilahirin al'umma, musamman ma dai al'ummar ƙaramar hukumar ta Minjibir, zuwa wajen bikin karrama 'ya'yan ƙaramar hukumar tare kuma da taya su murna bisa ɗaukaka da ci gaba da suka samu a fannoni daban-daban. Za da yayi wannan biki ne a ranar Lahadi 26 ga watan Janairu shekara ta 2025 a ɗakin taro na Minjibir Park, wato dai Photogap da ke ƙaramar hukumar ta Minjibir, da ƙarfe 10 na safe. Allah dai ya ba da ikon zuwa, amin. To wannan kenan. Hausawa dai suka ce sana'a goma maganin mai gasa. Yanzu haka dai wata matashiyar budurwa mai kimanin shekara 22 a duniya ta ce ta ƙware wajen ɗinkunan maza da na mata, ga ta kuma malamar asibiti ta iya allura. Domin jin cikakken wannan rahoto na wannan matashiyar budurwa, ga wakilin Taska.
Abdulhamidu Ma'azu Suleiman.
Garin Kano garin albarka, wanda duk abin da ka ɗauka ka zagaya sai ka samu wanda ya siya, kuma in ka fita ka nemi aikin yi sai ka samu wanda ya baka aikin yi. A yayin da matasanmu suke zaman kashe wando a bakin tituna, ba su da aikin fari ballantana na baki. A gefe guda sai ga Maimuna 'yar shekara 22, inda ta je ta koyi sana'an nan ta ɗinki tun tana 'yar primary school, wanda a wannan lokacin da muke yanzu ta je ta bunƙasa iliminta, ta je har gaba da secondary school ta yi karatu don ta dogara da kanta, ba har sai wani ya biya mata wasu bukatunta da take da su ba.
Gaskiya a jerin sana'o'in da na iya a fannin ɗinkin, ina ɗinkin blouse na maza da na mata, ina ɗinkin dogayen riguna, ɗinkin jakunkuna, ɗinkin sport wears haka na 'yan makaranta, duk ina irin wa'annan ɗinkin. Sannan a wani ɓangaren da yake mun ɗan taɓa karatun lafiya, shi ma muna zuwa asibiti, ɗan ƙaramin asibiti haka wanda ake cewa shaka tafi, shi ma ina ɗan taɓa aiki ana. Gaskiya jan hankalin da zan yi ga mata, ni ba mata aure ba ce, ni budurwa ce, ina da shekaru 22, amma gaskiya a yanzu alhamdulillahi, dan ba abin da zan ce wa Allah sai godiya, saboda sana'a ta mun abubuwa da dama.
Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To sannan ango. Yanzu haka kuma ƙungiyar nan ta WOFAN ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun haɗa gwiwa da hukumar bincike da inganta hatsi ta ƙasa domin horas da mata da manoman ƙungiyoyin WOFAN yadda ake sarrafa abincin da aka noma, a yi abinci kala-kala da shi, sannan kuma ya zama salar bunƙasar arzikin 'ya'yan ƙungiyoyin na WOFAN. Da ya Umar Mai Rano shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Daraktan sashen samar da kirkire-kirkire da za su kawo ci gaba a ofishin na WOFAN, Hajiya Maimuna Lawan, ita ce ta ƙara fito da asarar da manoma da mata masu sarrafe-sarrafe suke tafkawa a duk shekara a ƙasar nan sakamakon rashin irin wannan ilimi da WOFAN ta ƙulla yarjejeniya a kansa.
Sai mu ce 1,200,000 ɗinnan da aka yi asararta sau yawan kuɗin metric tons, idan aka buga abin da za a samu shine biliyon 24. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. So a dalilin haka ƙungiyar WOFAN da izinin Allah Ta'ala za mu mai da hankali a wannan shekarar 2025 domin ƙara wa amfanin gonakinmu daraja.
Rakiya Abdu na Abdu na daga cikin waɗanda suka halarci taron na Abuja daga jihar Kaduna don samun wannan ilimi.
To gaskiya babban al'amari ne a wurin nan inda za a har haɗa sinadarai na masana shinkafa da zai ba da wani abu daban, wanda a da mun san cewa kawai shinkafa a dafa ne a yi jollof a yi wannan. To gaskiya yanzu ya wuce haka. Ci gaba da kuma sababbin innovation da aka bamu yanzu, bita da WOFAN ta ba mu, to muna nan mun ga abubuwa da yawa gaskiya, kuma muna fata insha Allah wannan bita da aka mana za mu koma mu step down to sauran wanda Allah bai yarda suna daga cikin wannan wuri.
Esther Abba kuwa daga jihar Bauchi ta zo halartar wannan taro.
Mun doka dama kaman alkama ne kawai ana yin fulawa da shi. Ashe ma shinkafa za a iya yin fulawa ɗinta kuma ta fita daidai kamar yadda alkama ta yi. Gaskiya an zo da wata kek a nan, in har kin ci kin ci, za a ce maki wannan shinkafa ne, ba za ka yarda ba. Na sa a baki na, na dandana, na ci, kuma na gane da cewa ba bambanci, abin yayi daɗi kuma ba ko alkama a ciki. Daga fulawa ne sai aka dan hada da gyada saboda ba a sa using sugar. Gaskiya mun koya sosai.
Daga nan ne sai muka ji ta bakin Aisha Yahuza da ta zo daga jihar Nasarawa.
Gaskiya na karu sosai akan abin da na koya. Yadda za mu processing shinkafa, mu yi kunun yara da shi, mu sake kuma yin alale da shi, mu yi masa, ko da shi dai masa ne abu ne da aka daɗe aka san ana yi da shi. Kamar yadda za a yi kunun madara na shinkafa, abubuwa dai da yawa. Gaskiya alhamdulillah, zuwa na nan na karu sosai ba kaɗan. Ina godiya, ina godiya kuma da WOFAN.
Dukkaninsu sun miƙa godiyarsu ga shugabar ta WOFAN, Hajiya Dr. Salamatu Garba, tare da addu'ar Allah ya biya duk bukatunta na alkhairi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
An gaida Ɗayyabu. To a fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Mani samfurin tsiye kuwa da ya saba zagayawa gari da tambayar daidai ko akasin haka. Wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim Ta zaga masallacin Juma'a domin tambayar kowace sura da huɗuba limamin masallacin Juma'ar ya karanta ta riƙa shi. Zainab Kamal, gare ki.
Na ga ka dawo daga sallar Juma'a.
Eh, gaskiya ne.
Ka saurari huɗubar da liman ya?
Eh, gaskiya dai ina bacci liman ya gama huɗuba.
Oh, sallar Juma'a ma baka samu ba sai ka.
A'a, na samu sallah amma da gudu na ƙarasa masallaci, sakamakon ma ina kusa da masallacin ne.
Eh, na je masallaci amma gaskiya ban ji huɗubar da liman ya ba da. Kin san matasa, ba kowane matashi ba ne yake iya samun sallar Juma'a complete zai samu huɗuba. Mafi akasari dai gaskiya matasa sun fi samun iya jami'i.
Za ka yi faɗa mana surar da ya karanta bayan Fatiha?
Ta farko dai ya karanta Falaki, ta biyu kuma ya karanta Nasi. Eh, ya yi huɗuba ne akan mutane masu wasa da sallah.
Ka saurari huɗubar da limami ya?
Eh, mun yayi magana ne akan abin da ya shafi fita sallar asuba. Kamar yadda in kika duba za ki gani yanzu musamman samari ba sa son shiga fitowa sallar asuba saboda sanyi da wani abubuwa dai haka.
Domin jin ko me ya saka mutane a yanzu suke kasa tuna sura ko huɗuba da limamin masallatan Juma'a suke gabatarwa, Taska ta tuntuɓi na'ibin masallacin Juma'a na Barra'u bin Asim da ke unguwar Tudun Rubuɗi, ya kuma bayyana mana cewa.
Abu na farko, mutane da yawa ba sa samun halarta a kan lokaci. Wasu za su je su zauna su yi ta yin harkokinsu har sai lokacin da liman ya zo za a tayar da sallah sannan za su zo. Kaga ba zai samu wani rabo mai ƙarfi ba a cikin abin da shafi saƙon da shi liman ya isar wa al'umma. Sannan abu na biyu, idan an zo ana kuɗuba wani zaka ga bacci yake ko makamancin haka, ko kuma ya shagalta da wani abu. Kaga ba zai fahimci haƙiƙanin abin da saƙon da shi limami yake isarwa al'umma ba. To wannan shine dalilin da yasa.
To fa, Allah ya kyauta. Ku biyo mu wani makon don mu da wata tambayar Sam Printise Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To kafin kuma makarkare shirin nama a ɓangaren mu na saƙonni, ga wakiliyar saƙonni Sadiya Gamba Suleiman da jerin saƙonnin ku masu sauraro da kuke rubuto mana.
Saƙonmu na farko ya fito daga hannun Kabiru Lawan Garki, inda yake cewa a gaskiya saurayin da ya sace kan budurwarsa a jihar Neja ya ci amanar soyayya, Allah ya kyauta. Saƙonmu na gaba ya fito daga wajen Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya, inda shi ma ya ce kowa ya tuna bare bai ji daɗin bana ba, matan tsofaffin sojoji sai haƙuri, gwamnati ta ci moriyar ganga. Shi kuwa saƙon Sabi'u Sani ‘yan Barau Dawakin Kudu cewa yake, Taska ina muku fatan alheri. Wannan saƙon kuwa cewa ya ni kan ba zan gaji da turo muku da saƙon fatan alkhairi ba, saboda ina son gidan rediyon Kano uwa maba da mama. Saƙo daga Mustapha Buhari Usman. Sai saƙon Abba Sale Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo, Baban Fati, cewa yake Allah ya ƙara basira, don Allah 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talaka da abin da zai kai bakinsa, tunda kun san jini baya maganin ƙishirwa. Sako daga Lawan Mai Shayi Gwabare. Wannan saƙon shi kuwa cewa yake Buhari zuwan su ƙasar France wannan ya zama darasi ga shugabanni masu zuwa. Sako daga Abban Arfat da ke Minjibir. Kuna ba mu nishaɗi, Allah ya kiyaye masu gobara. Sako daga Shamsiya Umar March Fage. Wannan saƙon cewa yake jinjina ga ASP Kabiru Lawan, Nigerian Police Gezawa, bisa ba da gudunmawar ceto wanda ya fada rijiya a garin Babawa. To sakonmu na ƙarshe ya fito daga hannun ɗan mutan Sheka, inda ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo da ma'aikatan cikinta baki ɗaya. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Sadiya, sanda ƙoƙari, masu sauraro kuma Allah ya bar zumunci. To a nan kuma bari mu saurari ɗaliban makarantar Jibril Science Secondary School Bura da ke garin Ningin jihar Bauchi. To an gaida ɗalibai, haka zalika muna taya malaman da suka yi muku jagoranci ban gajiya. Ƙarƙashin jagorancin Malam Sanusi Abubakar da Zaharaddin Zakariya, sai Dauda Saba Magami da Malam Umar A. Wada da kuma Abubakar Shu'aibu, sai jami'in tsaron da ya musu rakiya wato Ibrahim S. Power. Allah ya sa kun koma gida lafiya.
To kafin kuma makarkarar shirin namun taska a ɓangaren mu na neman taimako, ga wani bawan Allah mai suna Abubakar wanda ya shigo ɗakin namun taska yana neman taimakon ku bayan Allah bisa wani tilin bashi da ya ce ya narke masa a kansa, kuma ba shi da halin biyan waɗannan kuɗaɗe, domin ko ya ce garin jinyar mahaifinsa dukkanin kuɗinsa da yake sana'a suka narke. A don haka yake neman taimakon ku bayan Allah, na Allah dai har kullum aka ce bayawa ba kuma ya kaɗan, da fatan za a gaza masa. To anan kuma muna amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yar uwa abokiyar aiki, wato Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja, wacce ta yi rashin ɗan uwa, da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na taskar labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Larwan Idris Malikar Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Kusan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na barku lafiya.